Je marche, je marche, ina tafiya. Je marche, ina tafiya. Mais attention, ba a karanta wannan baƙin da na sa shi da jan biro. Je marche, ina tafiya. Je conduis, ina tuƙi. Je conduis, ina tuƙi. Wannan conjugaison ne akan première personne au singulier. Ga waɗanda suka daɗe suna tare da mu sun san akwai première personne au singulier, deuxième, troisième. Sannan akwai premier au pluriel, akwai deuxième au pluriel, akwai troisième au pluriel. Idan aka ce maka première personne au singulier, kamar ni, a yayin da kake magana akan kanka ka ce ni, shine première personne. Idan kuma za ka ce tu, shine deuxième personne. In kuma ka ce il, troisième personne, amma au singulier, wato a ɗaiɗaiku. Idan kuma ka ce nous, ana nufin première personne au pluriel, wato a cikin jumla. To wannan darasin da kuke gani gaba ɗaya conjugaison ne akan mutum na farko, première personne au singulier, kamar yadda nake gaya muku. Bayan mun karanta a inda ake rubuta ra'ayi, za ka iya ka samu kalmar ɗaya ka yi conjugaison ɗinta akan deuxième personne ko troisième personne. Za mu ga iya ƙoƙarinka, ya danganta. Sannan dan kun kula, kun ga nan babu fassaranta a Hausance. To ina so in gwada ɗalibai da suke bin karatu a koda yaushe. Kowa zai yi ƙoƙari ya fassara mana ita a Hausance. Na san waɗansu ku sun san inda za ka shiga ka rubuta ra'ayinka. To za ka iya rubuta kalmar nan ka fassara mana ita a Hausance. Sannan na biyu, kowa ya yi ƙoƙari cikin kalmomin nan ya samu kalma ɗaya ya yi mana conjugaison ɗinta kamar yadda na gaya muku akan deuxième personne au singulier ko troisième ko première personne au pluriel, deuxième, ya danganta. Kowa ya yi ƙoƙari ya samu kalma ɗaya. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da warhaka, barkanmu da shigowa cikin watan azumi, wata mai falala, babban wata. Ga waɗanda suka sha ruwa sannan suka samu wannan bidiyo, ina muku barka da shan ruwa. Sannan ga waɗanda ba su samu sun kalli darasi, na taɓa yin bidiyo akan yadda za ka ce ina azumi ko na yi azumi ko muna azumi, wato conjugaison na verbe jeûner. Za ka samu lien ɗin wannan bidiyon a ƙarƙashin commentaire inda ana rubuta ra'ayi, shi ma za ka samu lien ɗinsa. Sannan kuma in mun je ƙarshen wannan darasin zan aje shi nan, za ku sama, za ku taɓa, za ku samu conjugaison na kalmar jeûner, wato azumi. Ina azumi, kana azumi. To don haka ku kasance tare da ni akan wannan kalmomin kamar yadda na gaya muku, dukansu akan première personne. Je, je, je marche, ba a karanta wannan e. Je marche, ina tafiya. Je marche, ina tafiya. Marche, marche, ina tafiya. Je cours, je cours, ina gudu. Je cours, ina gudu. Shi ma ba a karanta wannan s, kawai je cours, ina gudu. Je lis, ina karatu. Je lis, ina karatu. Je dors, je dors, ina kwance, wato ina kwanciya, kaman kana kwance kenan. Je dors, ina kwance. Je pense, je pense, ina tunani. Je pense, E N za ka yi kaman ah, je pense, pan, ba pan ba. Akwai wasu za su ce je pan, je pense, pense, je pense, ina tunani. Je joue, je joue, ina wasa. Je joue, ina wasa.
Je bois, je bois, ina sha. O da E su ma za su zo kaman wa, wato W wanda muka sani, su ma za ka yi wa. Je bois, bois, je bois, ina sha. Sannan nan je parle, ina magana. Je parle, ina magana. Allah ya sa dai wannan abun bai rufe muku rubutun. Je parle, ina magana. Je parle, ina magana. Ok, za mu dawo nan je conduis. Je conduis, ina tuƙi. Je conduis, ina tuƙi. Je voyage. Je voyage, ina bulaguro. Je voyage, ina bulaguro. Je danse. Je danse, ina rawa. Je chante. Je chante. Je chante. Wannan kaman zai fito iska ne kawai. Je chante, ina waƙa. Je regarde. Je regarde. Je regarde, ina kallo. Je mange. Je mange, ina ci. Je mange, mange, ina ci. J'enseigne. J'enseigne, ina koyarwa. J'enseigne. J da N in dai kamar suka haɗu guri ɗaya haka, nya, nya. Je enseigne. Wannan shi ma kullum ina gaya muku kaman an, an. J'enseigne, ina koyarwa. Kun ga yanzu aikin da nake a nan koyarwa ne, to za ka iya cewa j'enseigne, wato ina koyarwa. Kamar yadda na gaya muku, idan aka ce enseignant shi ma kamar mai koyarwa ko masu koyarwa, idan a ƙarshe yana da S, shine je enseigne, ina koyarwa. Je nettoie. Kun ga wannan O E, O E na ce muku zai zo kaman wa. Je nettoie, ina gogewa. Je nettoie, ina gogewa. Wato kamar yanzu wannan a sama kaman haka ana cewa acier, amma in dai a ƙasa ne to za ka ce je nettoie. In dai kaman abu a ƙasa ne kuma kana goge shi irin wannan, to ana ce da shi je nettoie, ina gogewa. Je cherche, je cherche, ina nema. Je cherche, ina nema. Je voudrais, je voudrais partir. In fassara shi a Hausance, na yi alkawari na ce kowa ya yi ƙoƙari ya fassara wannan kalmar a Hausance ko a group ɗinmu na Telegram. Na san akwai group na Telegram, za ka iya ko da murya, in ba ka iya rubutawa ka faɗa da murya, ka ce je voudrais partir, in dai a Hausance ne gashi kaza. Sannan akwai group ɗinmu na WhatsApp, ga wanda Allah ya sa na turo muku wannan bidiyon ta WhatsApp, kuma ko a group ɗinmu na WhatsApp za ku iya yin fassara mana ita a Hausance. Sannan ga waɗanda sun san inda za a shigo a rubuta ra'ayi a ƙasan wannan bidiyon, su ma haka zalika. Sannan kada a manta da na ce a samo kalma ɗaya ko wannan ko wannan ko wanne kowanne wanda ya danganta, a yi mana conjugaison ɗinta a kan deuxième personne au singulier, troisième, première personne au singulier, deuxième, troisième, ya danganta ga wanda ka sani. Da haka ku ci gaba da ƙoƙarin da kuna yi kamar na da, ku raba tashar nan ga 'yan uwa domin su samu su shiga su ma su koyi yaren nan, don yana taimakawa sosai. Da haka zan ce kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa. Ga waɗanda suke sabbi a wannan bidiyon, kada ku fice ba tare da kun yi abonnement ba. Don haka sunana Abdulmajid, ina ce muku au revoir, sai wani darasi.